Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin wasu abubuwa da za ku yi amfani da su. La'alla kun sani, la'alla ba ku sani ba, wanda za ku yi amfani da su a gida ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda akwai hanyoyi da dama da mace za ta bi ta yi amfani da abu ta magance matsalolinta cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Na san ana samun matsaloli na mata kala-kala. Ana samun matsaloli na mata kala-kala. Wannan kuma abin da kuke gani muna nunawa citta ce, wannan ita ce busasshiyar citta. Wannan ita ce busasshiyar citta wanda tana da tasirurruka daban-daban idan muka ɗauka a jiki, a rayuwar ɗan adam. Citta tana da tasiri sosai, shi ya sa za ku ga a abinci ana sa citta, a lemuka ana sa citta, har juice ɗin citta ana yi, kuma tana da tasirurruka domin akwai abubuwa da yawa. Domin akwai littafin magunguna na Musulunci, idan mutum ya duba zai ga an kawo citta kuma an kawo fa'idojin da take da su da irin amfanunnukan da take da su a jiki, wanda idan mutum ya yi amfani da ita zai samu waraka a waɗannan matsalolin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan bidiyon ku ga cittar kuma ku san yadda za ku yi amfani da ita ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kafin mu je gundarin bidiyon, wannan maganin sanyi ne da kuke gani. Wannan maganin sanyi ne mai sanyi mai sa fitar farin ruwa. Idan mace tana fitar da farin ruwa daga gabanta, wannan maganin zai yi mata, sannan yana ƙara sha'awa, yana maganin bushewar gaba, yana sa nishaɗi idan mace ta yi amfani da shi, sannan yana ƙara wa mace ni'ima, ruwan jikin mace yana ƙarawa. To za ku iya neman shi domin ku samu waraka a matsalolinku cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. To amma kamar yadda muke magana akan citta, za mu yi magana akan yadda za a sarrafa ta domin a magance matsalolin jinin al'ada. Matsalolin jinin al'ada, kun ga sai ƙamshi take yi ma cittar. Yadda za a yi amfani da ita a magance matsalolin jinin al'ada. Idan kina fama da matsaloli sakamakon jinin al'ada, rikicewan jinin al'ada ne, ko kuma jinin al'adanki ya ƙi zuwa, ko kuma ya zo ya ɗauke, ko kuma kina ta fama da matsanancin ciwon mara, matsanancin ciwon baya, kina jin amai, matsanancin ciwon kai, duka waɗannan alamomi ne na jinin al'ada, kuma suna daga cikin abubuwan da mace take iya fuskanta yayin da za ta yi jinin al'ada. To in Allah ya yarda, in dai kina tafasa citta, kina tafasa citta, kina yin shayinta kina sha, ki samu wannan cittar misali, in kika samu citta sai ki tafasa ta da ruwa kamar rabin kofi, ki sha da ɗan ɗumin shi. Za ki iya zuba siga, za ki iya haɗa da dabino ki dafa, za ki iya zuba mazarƙwaila, za ki iya zuba zuma, shi ne uwa uba ma. To haka za ki ke yin amfani da citta, haka za ki yin amfani da citta. In Allah ya yarda, in dai kina amfani da citta, to duka matsalolin jinin al'ada za su kau cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Duka abubuwan rikicewan al'ada ne, ciwon mara, ciwon baya, rashin zuwan jinin al'adan akai-akai, rashin zuwan shi yadda ya kamata, zai warware miki hanyoyin jini, zai sa duk wani abu da zai iya zama miki matsala yayin da kike jinin al'ada, to wannan shayin cittan zai taimaka miki wajen magance wannan matsalar. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku ku gan shi kuma ku san yadda za ku sarrafa shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.